Don Allah, abubuwa guda biyu shine su ne sakonnin da nake badawa yau ɗin nan, ko kuma ce uku. Na farko, mu yi hankuri da halin da muka samu kanmu a ciki. Kar ku ce mana kuma wai kullum ku ce a yi haƙuri, to in ba ka yi haƙuri ba, me za ka yi? Mutum wai sai ya ce kullum ku ce mana mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, to in ba ka yi haƙuri ba, me za ka yi? Allah ya ɗauki ran babanka, Allah ya ɗauki ran mamanka, an ce ka yi hankuri, in ba ka yi ba ya za ka yi? Za ka dawo da su? To duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya haƙuri, kai ka ce kar a ce maka ka yi haƙuri da halin rayuwa. To abu na farko, musulmi ya yi haƙuri. Alhamdulillahi ala kulli hal. Duk halin da ka samu kanka, ka gode ma Allah madaukakin sarki, shine abu na ɗaya. Duk wanda ya haƙuri, ya ɗauki halin da yake ciki ko ƙasa take ciki a matsayin jarabawa daga wajen Allah, wallahi Allah zai samu mana mafita. Shine na farko. Mu kenan gabaki ɗaya mu yi haƙuri, asabar. Na biyu, masu dama su ba wa shugaban ƙasa da shugabanninmu gwamnoni, su ba su shawara na hakikanin abin da yake faruwa a gari, na kuka, na talauci, na rashin tsaro, na komai, a gaya masu daidai abin da yake faruwa. Alhamdulillah, musulmi ne, ai akwai imani. A gaya ma shugabanni gaskiya, kar mutum ya je saboda neman kwangilansa ko wani abu ya ji tsoron faɗin gaskiya. Ya faɗa, Allah ne zai ba shi izza. Kuma ya faɗa yana mai son wanda yake ba wa shawara, ba wai yana antagonizing ɗin shi ba. Ka ba wa shugaba shawara, kar ka rage komai tsakaninka da shi, amma ka yi domin Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne abu na biyu. Abu na uku, mu ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya samo mana mafita. Mafitan nan shine mu gyara kawunanmu. Allah ya gaya mana formula mafita yi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yanzu ba za mu tunkuɗe magana Allah ba, ba mu isa ba. Allah ya ce baya gyara a halin da mutane suke ciki hatta sai sun gyara halin da su suke. In kuka canja, sai Allah canja muku. Ku zama bayan Allah. Malam Bakar Giro ya taɓa cewa, hafizahullah, ya ce ɗan kasuwa ya daina cuta a kasuwancinsa, wanda aka ba da aiki ya daina cuta a aikinsa, shugabannin ko su yi riko da amanan da Allah ya ba su, ku gan ba Allah bai kawo muku mafita ba. Amma da mu da wayanda muke kuka a kansu duk babu bambanci. In ka ce wane azalimi ne, kai ma a dan daman da Allah ya baka ka zalunci wani.